Kamar shi mai imani ba cewa aka bai zunubi ba. Mu fahimci wannan. Na daga cikin jahilcin mutane, suna tsammanin in aka ce wane mutumin kirki ne to bai kuskure, bai laihi, bai zunubi. Wannan ba haka bane. A cikin al'umman nan annabi kawai zaka cire, sallallahu alaihi wasallam, amma tun daga Abubakar Siddiq har musulmi na ƙarshe da za a yi duniya, ba wanda bai iya kuskure ko zunubi. Da haka in kana tsammanin wayan cewa ne ahlus sunna ne to shikenan masumi ne bai kuskure, har ga dan jahilci mutum na kawo hujja da kuskuren wani dan ya nuna cewa sunna ba gaskiya bace. Wannan daƙiƙanci ne, jahilci ne. A wani ai sunnar su ba gaskiya bace, me dalili? Ai an samu wani ya ci bashi bai biya ba. To wannan matsala ta sunna ce ko matsalar shi ce shi? Matsalar shi ce shi. A sunna ba gaskiya bace, me hujja? Ai an samu wani yayi zina. Wannan ba hujja bane. Ko malamin garin ku yayi zina ba hujja bace da ke nuna cewa sunna ba gaskiya bace. An fahimci wannan? Dan da malam da ɗaliban shi da duk wani mutumin kirki da ka sani, dukkan suna iya su yi zunubi, duka suna iya su yi zunubi. To musulmi ko mumini ba cewa ake bai zunubi ba, amma mutumin kirki in ya yi zunubi bai dawwama a kai, tuba yake yi ya gyara. Walla har a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu musulman da suka yi zina a zamanin Annabi. Ga kissar Ma'iz, ga kissar wannan almar al-ghamidiyya wanda da kanta zo Annabi ta ce ya Rasulullah, ta ce gani na yi ciki kuma ban da miji, ta yi alfasha kenan. Ta ce a tsayar da haddi a kaina. Daga ƙarshe aka tsayar da haddi a kanta, kuma Annabi ya mata sallah alaihi salatu wassalam. Umar ya ce ya Rasulullah, macen da ta yi irin wannan aikin ashen kai mata sallah. Ya ce kai Umar, ta tuba tuban da in an raba mutum 70 shi zai kai su aljanna. Kaga ta yi laihin amma ta yi me? Ta tuba. Da haka jama'a ku fahimci wannan. Musamman zaka ga mutane suna kuntata ma ɗalibai da malamai. In an ce kai malam ne to ka zan wani mala'ika kenan, ba ka kuskure, ba ka laihi. Wani lokaci abinda ma za ka yi ba ma zunubi bane fa a shari'a, amma dalilin wannan sai ta shi ko sallah ba zai ƙara binka ba. Shilmen yayi yawa. Ya kamata mutane su zama suna da fahimta.